'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ‘yan uwa, insha Allah a ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu da muke kawo muku na watan na tafsirin azumin watan Ramadana mai albarka. Insha Allah a wannan lokaci za mu kawo muku ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani daga bakin babban shehin malamin nan namu a Sheikh Dr. Nasidi Abubakar Goron Dutse, wanda insha Allah wannan shine karatu na rana na 5 ga Ramadana. Insha Allah, Allah da tare da fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara, sannan kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin aiki da abin da shehin malami ya koyar da mu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Amin. Allah kuma ya ba mu albarkacin wannan wata na Ramadana. Amin. Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani mai girma. Amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wadda lahum masalan hayati duniya. Ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka buga wa al'ummarka misali na rayuwar duniya, ka sifanta musu ita yadda take, ka bayyana musu haƙiƙanin duniya da su karkata a gare ta. Ya annabin Allah, ka ce musu ita duniya kamar ruwa ce, wani istisna'i ne bayani na misali ne. Kamar an ce menene misalin da annabi zai buga, Allah ya ce ka gaya musu cewa kamar ita duniya iya kamar ruwa ne an zanna wa minas sama'i da muka saukar da shi daga sama, fasfar bihi nabatul ard, sai ya zama inda da ma'u bin nabati, sai ya zama ruwan ya cuɗanya da tsiro, tsiro ya sha ruwa, ƙasa ta sha ruwa, ta fita tsiro mai kyau, tsiro ya fito yadda ya kamata, ya zama cewa ga haske ga nazara ya nuna abun so. Allah ya fa asbaha hashiman, take bayan nan kuma sai ga wannan tsiron ya zama kamar ba shi ba, ya zama hashiman busasshe da zuru'ur riya, har iska na kwasarsa kenan ciki kenan ciki. Wannan shi ne misalin duniya. Malaman balaga suna ta wannan tafsiri ne tamthili. An masala duniya da halaye daban-daban. Na farko an buga duniya misalin ta misalin wani abu da yake da babu shi ya samu. Domin tsiro kafin a shuka shi ake fito ba, sai bayan an shuka shi da ya samu kuma ya fito ya yi kyau. To haka duniya take ga wanda ya same ta. Buri buri kana so ka yi to ka zama mai kuɗin. To na kuɗin naka shi ake buga misali a nan. Duniyar da ka samu yadda take kamar a ce tsiron da ya fito ne ya sha ruwa ya ƙoshi ya yi kyau. Kai ma ka samu duk abin da kake so ya zo hannu. Fa asbaha shi mata zuru'u riya. Wannan tsiro shi kuma sai ya zama kamar wato ya busasshe ya bushe ya kangare kamar ba shi ne ke ba. Haka za ka zama kai ma. Ko kuɗin ya zama babu su, ka zama kamar kai ma iska ta kwashe ka kenan. Ko kuma kai ka zama babu kai, kai aka kwashe. To da haka rayuwar duniya wannan ita ce abin da aka faɗa. Aka ce wa kana Allah, hakika Ubangiji ya tabbata ala kulli shay'in muqtadira. Ubangiji mai iko ne a bisa komai. Aka bawa ya sa a cikin zuciyarsa duk wani lokaci da yake ciki da yake fafutukar sai ya tabbatar da Ta ce ba na duniya, to ya san Allahu muqtadiran ala kulli shay'in. A sannan ya kai hannunsa a ce abu ne kai ta binsa, kai ta binsa, kai ta binsa. Ranar da cek ya zama kiliya, shekara kaza kana wahala, yau ya samu, ga biya an yi, ga cek ka zo za ka karɓa, kana Allah, ka tuno kana Allahu ala kulli shay'in muqtadir. Kafin ka karɓa an girbe ka. Ka sa wannan a zuciyarka, wanda ya sa wannan a zuciyarsa zai masa, zai yi sanyi wurin zabura wurin saiwa sai ya nemi duniya ta koyaya, dan ya san turan da ya kai gare ta din sai aka yanke shi kuma ya zai yi. Kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Dan haka Ubangiji mai iko ne a bisa komai. Duk abin da ka sani to Allah yana da iko a cikinsa, kuma wannan abin ya zama ya tare da kai bai bakka ba. Ka sa shi a cikin zuciyarka. Zaka kwanta ka rinka kanin Allah fa mai iko ne, zai yi ba zan tashi ba. Ka tashi, Allah mai iko ne, zai yi ba zan fita ba. Ka fita, Allah mai iko ne, zai yi ba zan dawo ba. Haka yake kuma hakan take. Wannan ya kwanta bai tashi ba, wannan ya tashi bai iya fitowa ba, sai fito da shi aka yi. Wannan ya fita bai dawo ba. Kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. To lalle mutum ya ringa sa wannan a ransa, kai ya ringa jin kamar ilimi ne, eh ya san Allah yana da iko. A ikon a aikace ka ringa kallon sa, za a buga maka shi, ka dinga kallon zai bayyana a kanka. To wannan rayuwar duniya kenan Allah ya buga mana misali. Amma ba a gane rayuwar, ita rayuwa daban, rayuwar duniya daban, ita ma duniyar daban, suna da alaƙa ne kawai. Amma rayuwa kawai a ce rayuwa to daban take fa, ba ita ce rayuwar duniya ba. Rayuwar duniya daban ita kuma, sannan ita kanta duniyar daban. Abin da ake cewa rayuwa gamamman abu ne. Rayuwarka ita ce rayuwar da garin da ka samu zuwa ran da ba za ka kare ba. Rayuwa kenan. Dan adam rayuwarsa daga ran da aka yi shi zuwa ran da ba zai kare ba, duk rayuwarsa ce. A sanda aka yi ranka ba a duniyar nan ba, a wannan nan ba ne, a alamul arwahi ne, ba a jikinka ba. Sannan sanda aka yi jikinka, sannan aka ce a ɗauko ran a sa a cikin jiki. To a can inda kake ba rayuwa kake ba, ba sunanta rayuwa ba. Da ka zo nan duniya aka sa ran a cikin jiki, rayuwa kake. Idan ka tafi kabari rayuwa kake wata iri. Canji canji ne kawai na rayuwa, channel channel ake canjawa. Da rayuwar da kai kafin a busa ran a jikinka sunanta rayuwa wata iri ce. Rayuwar da kake a wannan sararin sunanta rayuwa wata iri ce. Rayuwar da zaka yi a kabari sunanta rayuwa wata iri ce. In an tashi kuma rayuwar da zaka yi da ba wata rayuwa ba irin bayan irinta, ita ce ta aljanna ko ta wuta. Shi ba aka ce ba za ka ƙare ba. Ai rayuwar ɗan adam tunda Allah ya yi shi to ba zai ƙare ba. A gane wannan. Kwata-kwata ɗan adam ba shi da ranar da zai ƙare, sai dai ya ƙara wata rayuwar ya fara wata. Ka ƙara rayuwa ta rai kawai, ka zo rayuwa mai rai da jiki. Za ka ƙara wannan rayuwa mai rai da jiki ta duniya, ka zo ka yi mai rai da jiki ta cikin kabari. Za ka ƙara wannan, ka zo ka yi mai rai da jiki a cikin aljanna ko a cikin wuta. Ita kuma wannan har abada ce. To yaushe za ka ƙare? To ita wannan ita ake cewa rayuwa kawai. Za ka ce wannan rayuwar duniya? Saka to ita ko rayuwar duniya wata juz'i ce, wata yanki ce daga wannan rayuwar. An gane? Rayuwar da kake ta duniya, ita rayuwar duniya da ke misalul hayati duniya, wani yanki ce daga rayuwa ga mammiya. To kaji rayuwa daban, rayuwar duniya daban. An gane? Ita kuma duniya daban. Ita kuma duniya wani sarari ne farigi, wani wuri ne wanda shi kawai ba komai a ciki sai abin da aka yi a cikinsa. Ba abin ita duniya da kake gani, ita ba za ka ce a zarge ta ba, ita ba za a yabe ta ba. Duk abin da ake zargi rayuwar duniya ake zargi, ba ita duniyar ba. Duniya ta zo zan so 115 a cikin Alkur'ani ana ambatanta, amma ba inda aka ita duniya akan ta aka zarge ta, sai dai rayuwarta. Masalul hayatid dunya la'ibun, innamal hayatu ne la'ib, duk hayatud dunya ba innamad dunya ba. Ita duniya wani wurin ma yabanta ake, rabbana atina fid dunya hasanatan wala tansa nasibaka minad dunya. To.
To kaga nan ba a ce rayuwar duniya ba, ita duniya ake magana. Haka ita duniya gida ce wanda aka kawo 'yan adam a cikinta. Ko si mai kyau ko si mara kyau, kawai ita ba ruwanta. Kamar makaranta ce, university. Yanzu idan ɗan aji ya zo aka jana jarrabawa ya zauna ta kyau, in ya je aka bashi sakamako mai kyau, sai ya yabi makarantar, sai ya yabi inda aka yi jarrabawa ƙa'a ɗin ta imtihanin. In kuma ya rubuta jarrabawa aka kada shi ya faɗi raga-raga saboda bai karatu ba, sai ya zargi wannan. To haka rayuwar duniya take. Bayan Allah suna jin daɗi da rayuwar duniya don suna bautawa Allah a cikinta, suna tunanin Allah, suna jin daɗi, suna yin sallah, suna sadaka, suna abubuwa daban-daban da suke jin alaƙarsu da Allah mai daɗi a duniya. To a nan ai shi sa sai na Ali yake cewa madalla da duniya matakin mumini zuwa lahira. Yanzu wanda ya je lahira ya fara karɓar roman nan yana jin daɗi, zai manta da duniya? Ai duniya sai dai godiya shi da ita ko, tunda ita ce matakin da ta kai shi wannan wurin. To wanda kuma ya je bai daidai ba a duniya da ya zo bai shuka daidai ba, in ya je can ai ba zai manta da duniya ba, sai ta tsine mata. To ita duniya gidan jarrabawa ce, ita kuma jarrabawa a karan kanta ba a cewa mai kyau ce ko mara kyau ce, sai abin da aka zana a cikinta. To wannan ita ce duniya. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi na Muslim, ya ce inna dunya hulwatun hadiratun fa inna Allaha mustakhlifukum fiha liyanzura kaifa ta'maluna. Ita duniya kamar kayan marmari ce, ga ta nan hulwatun mai daɗi, ga ta nunanniya. Allah zai sa ku a cikinta don ya duba ya ga me za ku aikata. An gane? Ita duniya gida ne fanko, sai abin da aka yi. To rayuwar da ake ta duniya wadda take ba mai kyau ba, ita ce abin zargi. Duk inda za a zargi duniya, to rayuwa mara kyau ta cikinta ake zargi. An gane? Da haka a nan an buga mana rayuwa ta duniya yanda take ga waɗanda suka nutsu da ita rayuwar duniyar, suka ce ita ce kaɗai a gabansu ba rayuwar lahira ba. Aka ce to ita fa rayuwar duniya Allah na cewa za mu girbe ta, sai ka san abin da ka shuka a cikinta. In ka shuka a cikinta ka shuka banza, shuka i shuka a rayuwar lahira. Ita ma lahira yadda take a nan ake shuka a girba a can. Algata malam, ita haka rayuwar lahira take, a nan ake shuka, amma ƴaƴan itatuwan ratan cin su sai a lahira. Baka ji wani ba da ya mafarki, ya mafarki ya kwanta ya yi sallolinsa, ya kuma sai ya mafarki, yana mafarki sai ya gan shi ya je wani gidaje, sai ya gan shi a lahira. Aka ce masa nan lahira ce. Ya ga gidaje masu kyau, nan ya fara ratsowa, aka yi ta nuna masa, ya ga wurare malam da fitar hankali, yana da nan ne nasa. Aka wuce aka tafi wajen waɗansu wanda ba su kai nan ba nan wurin, yana da tanto ko nan ne aka wuce aka tafi can waɗan wasu irin rusassun gidajen nan, nan katanga ta balle, aka ce to kaga nan ne masaukinka, can na suwa na suwa ne, nan aka ambaci wasu mutane, can nan kuma kai ne. To ni aka ce ai su ma ba a nan suka gina ba, a can suka gino abinsu, kai nan wanda ka gina kenan. A gani ya ga kamar gaske kuma, saboda irin mafarkin nan da ka gaske kamar gaske, sai ya farka. Ai ka san mutum wannan sai neman kayan bulo da kayan haƙa da abu. Ai a ƙwarai kuwa, ayyukan ka na gari su suke gina maka wancan gidan na can. To shine, to mu je malam.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Allah ya ce kuɗi da ƴaƴaye waɗanda ake alfahari da su a nan duniya su ne ƙawace-ƙawace na rayuwar duniya wanda jama'a suke kwalliya da su. Ai kwalliya da ƴaƴa, ai kwalliya da dukiya, su ne ababen ƙawa na rayuwa. To a nan Gashi can muna da zuyina linnasi hubbu shahawati minal me minan nisa'i, to ba a faɗe su anan ba. Can ma an ce an ƙawata, kayan ƙawa ne ake ambata, sai aka faɗi mata. Sannan aka ce wal banuna wal qanatir lil muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl musawwamati wal an'ami wal hars. To a can an lissafa wajen abubuwa guda shida. To nan kuma sai aka ce kawai kuɗi da dukiya su ne ƙawar duniya. To ina waɗancan? Suna nan a cikin nan, su ma suna nan cikin nan. Yanzu mata ba suna cikin kuɗin ba? Ya za ka yi ka aure ba kuɗi? To almalu kawai make musu ciki. Ba sai da sadaki ba, Allah ya wajabta sai ka miƙa kuɗi sannan a baka mace, wajibi ne wannan. To ashe almalu in kana da kuɗin mata za ta zo kenan. Sannan kuma ko za ka yi aure sai ka ɗauki nauyin ci da ita, da me za ka ci da ita? To almalu kaga ana ko ba an ci mace ba tana nan cikin nan. Sannan maganar abun hawa, wal khayl musawwamati, yana nan sai da kuɗi. Da me zaka siya mota? Da me zaka ko keke, da me zaka siya? To ashe nan ko ba a faɗe shi ba yana cikin almalu. Kayan gona kuɗi ne. Yanzu manomi ba shine mai kuɗin ba yanzu. Saboda haka ashe almalu wal banuna anan kuɗi na nan a ciki kawai, da kuɗi da ƴaƴaye waɗancan shi duk suna cikin waɗannan guda biyu, su ne ƙawace-ƙawace na rayuwar duniya. To waɗannan iyakar ƙawarsu kenan a rayuwar duniya. Amma fa a lahira la yanfa'u malun wala banun. Su waɗannan da kuɗin da dukiyar ba za su amfana da kai komai ba, illa idan Allah ya sa dukiyar kayi hakaza wa hakaza. Allah na baka wannan ta nan, Allah na bayar ta nan, Allah na bayar ta nan, dukiya kenan. ‘Ya'ya kuma su biyo ka a cikin da'a. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan. Haka Allah ya ce iyayenku da dukiyoyinku ba za su kusatar da ku da komai ba a wajenmu, sai dai in sun yi imani sun aikata aiki na gari. To kaga ƴaƴa da dukiya da aka bi da su hanya ta gari, wannan yayi daidai. Wannan almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, Allah ya yi musu alamci cewa kawanci an fi amfani da su a rayuwar duniya, shi yasa. To kuma sai aka fara gabatar da almalu sannan albanuna. Sai da aka fara cewa dukiya sannan aka ce ƴaƴa. To dukiya ta fi ƴaƴa ne? Shi kuma tsari da nizami irin na Qur'ani da ma irin na Larabcin ma, duk abin da aka fara gabatarwa to akwai dalilin da yasa aka jirkintar da ɗayan ba a gabatar da shi ba, aka gabatar da wannan. Da aka ce inna safa wal marwata, to ba da safa ake fara ba ko da marwa ake fara? To fara ambatan safa shi ya jawo a fara yin safa din sannan marwa. Ka gani? To nan kuma aka ce almalu, to me yasa aka fara gabatar da kuɗi akan ƴaƴa wanda su ruhi ne da jiki? Saboda na farko akwai umumi na abin da ake nufi da kuɗi ya fi a cikin mutane akan ‘ya'ya. Za ka samu wani bai da ‘ya'yan aiko, amma ba wanda bai da kuɗi, ko yaya suke kuwa. In dai kana rayuwa kawai ko baka sai an yi, ko baka je ka nemo ba. To shi sa aka fara gabatar almalu, an gane? To amma wani in an ce da albanunu, ai shi wani bai dan ba, sai da an ce albanunu sai ya shiru ya ce to ni ba da shi nan ba a zo kaina ba. Yawwa, sai aka fara almalu, an zo kanka. An gane? Sannan hudura da ƴaƴa da dukiya, wanne ya fi haɗari a wurin mutane? Dukiya. Yau mutum nawa ne ya rabu da ƴaƴansa akan kuɗi? A inda za ka san wannan ne, ya ce ba ni ba kai, ai ya kore shi saboda ya je ya kashe masa kuɗi. Ɗan nasa ne kuma, ai ba za ka ƙirgu ba, zai ƙirgu ba, ko ba ka ba? Za ka hudura ta kuɗi da yadda yake jefa jama'a cikin haɗari, kuma sannan wanda ya faɗa cikin haɗari cikin kuɗi amma ɗa bai faɗa cikin haɗari ba, sai to yawa. To da haka shi yasa dan hudura ta dukiya dalili kenan aka fara gabatar da dukiya. Sannan kuma Ita dukiya tana da wani abu, ba ta da babba, ba ta da ƙarami, ba ta ɗan yaro ne zai ce ba ni kwabo. Yaro ƙarami sai ya miƙa ma hannu ka bashi. Tsoho bai bar kuɗin ba, matashi kuma kana ma kenan. Saboda haka kuɗi kowa a fagensa yana so. Yanzu yaro ko mukakkata zai ce ba ni kuɗin makaranta, ba zai manta ba. Wani mahaifi bashi in ya je da ya ce baba baka bani kuɗin makaranta ba. To da haka wannan shine ala ayi halin dai Allah ya gaya mana mu bi a hankali. Almalu wal banunu zinatul hayatid dunya, kada wannan kawar ta ɗauke mu. Shi yasa daga nan sai ya ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban. Al baqiyatu ma'ana kaga ayyuka nagari masu dawama shine baqiyatu salihatu, wato al'amalu salihatul baqiyatu. An gane ayyuka, domin salihatu din sifa ce ta wani mahzufi da aka shafe. Salihatu din al'amalu salihatu, kuma al'amalu salihatu allazina allati hiya al-baqiyatu, ayyuka nagari wanda su ne wanzazzi, domin wasu su ba sa wanzuwa. Ayyuka nagari, duk aikin da ba nagari ba ba zai wanzu ba, su kuwa wanzazzi ne. To amma sai aka fara gabatar da albaqiyatu din akan salihatu. Me yasa? Saboda an ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, ita zina ta hayatid dunya za'ilatun, mai gushewa ce. Shi ko ayyuka na gari baqiyatun, sai aka fara ƙara baqiyatun din dan kashan wancan waccan ko mai gushewa ce din. An gane? Da haka aiki na gari waɗanda su masu dawwama ne. Me yasa aka sifanta su da dawwama? Saboda dukkan abin da kai nagari in ka miƙa sadaka a duniya za ta wanzu, wanzuwar da ba za ta ƙare ba, ta wanzu. Me za ka mutu, za a je a shirga ma ladan sadakarka, kai ta gurgura, kai ta gurgura, ba ran da zai ƙare, a ya wanzu. Haka dukkan abin da kai nagari to Allah zai wanzar da shi ranar alkiyama, kai ta cin amfaninsa. Shi sa aka ce albaqiyatu salihatu. Wata rana an kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akuya, aka yanka, aka gyara ta a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin girkin Aisha ne. Aka gyara ta shikenan, sai aka yi ta shigowa masu buƙata na nema, tana ana ta sadaka, ana ta sadaka, ba abin da ya saura sai Allahn ka faɗa. Ta san Annabi yana son Allahn ka faɗa. Da ya shigo sai ta ce, ya ce yaya nama nan? Sai ta ce wallahi duk an ba da shi ya ƙare, saura Allahn ka faɗa. Ta ce a'a, abin da zaki ce duk gaba ɗaya yana nan, ba abin da babu sai Allahn ka faɗa. Duk abin da aka bayar, aka bayar wa Allah yana nan. Ma indakum yanfadu wa ma, abin da ya je wajen Allah ya tsaru yana nan. To kaji yadda abin yake. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yake cewa wai dan adam ya ringa cewa kuɗi na, kuɗi na. Wa hal laka min malika illa ma akalta fa abnaita aw labista fa ablaita aw tasaddaqta bihi wa baqaita. Kana cewa dukiya dukiya, ya ce kai baka da wani dukiya dan adam, sai abin da ka ci ya zama ya riɓe a cikin ka, ko kuma abin da ka sa ya rididdige, ko abin da ka bayar sadaka saboda Allah ya wanzu cikin dukiyar ka. Duba gani, ka san kuma in ka duba in ba sa'a ba sai wanda Allah ya wa arzikin gaske, zaka ga in ya tsaya cikin wannan ukun yanzu a cikin kuɗinka gaba ɗaya, a ina suka fi tafiya? A cikin abin da ka ci, ko abin da ka sa kai amfani da shi, ko abin da ka ba wa Allah. Ɗauki biro ka rubuta, zana. Ka san za a rushe da yawa ko? Ai tsakanin cin da sawar wannan in ba a sa'a ba sai ya fi yawa akan miƙawar. To kaji, to kaga da sai da tunatarwa ne, bari dinga tunatar da kawunan mu. Haka nan wata rana, to mu je ne karatu mala. Khairun inda rabbika, Allah ya ce baqiyatu salihatu, ayyuka nagari kyawawa wanzanni masu wanzuwa, khairun inda rabbika, su suka fi alheri, amma a wurin wa? A wurin Ubangijinka ya Rasulullahi, a wurin Ubangijinka su suka fi alkhairi. A wurin wani kuma ba su suka fi alkhairi ba. Shi wani ya ga kuɗi kawai shi ya fi masa alheri. Ne ya ce an ce ya kawo hadiya, aka ce ai ma addu'a ko kuma a baka kuɗi. Ya kalli malami ne kuma na Allah, ka gani? To sai wata kima ya ce haka kalla a ya mutsa. Eh, a ɗan ya mutsa. Eh, to kaga khairun inda rabbika. Amma lalle lalle abin da aka bayar aka yi na ibada da addu'a shi yafi alkhairi a wurin Ubangijinka akan waninsa, kowane iri ne kuwa. Kuma akwai fuskokin fiyayya alherin gata nan da yawa. Na farko, da dukiya da 'ya'ya, in za a kabari gaba ɗaya raka ka suke su dawo. Ko motoci naka da za a ɗauka a shiga wannan motoci duk raka ka za su dawowa za su, 'ya'yan ma binne ka za su dawo. To shi kuma albaqiyatu salihatu fa, ayyukanka kyawawa fa, wallahi suna ta shi shiga kabarinka. Ya zo a cikin hadisi wanda yake ingantacce, hadisin Abi Dawud da Baihaqi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, dogon hadisi ne wanda ake faɗar yanda ake fara ɗaukan ran mutum har ya je kabari. Hadisin yayi wannan bayanin. To a ciki bayan an binne mutum sai ya ga wani mutum, idan mutum mumini ne mai baqiyatu salihatu ɗin nan, sai ya ga wani mutum ya shigo kabarin da kyakkyawar fuska da kyawawan kaya, ƙanshi yana bugarsa. In ya shiga sai ya zauna. Ba amma zo nan ba, ba shi ba ne. Haka ya zauna sai ci kai malam, in ji shi na kabarin, kai malam mai kyakkyawar fuska, wane ne kai? Ya ce ni ne aikinka na gari, baka gushe ba, baka sakaci daga aikata ni. Yau ne ranar in zo in zauna da kai in taya ka hira. Saboda haka a kalli wani wuri, mutum ya kalli wani wuri, sai Allah ya buɗe masa wata ƙofa ta rayyanu wanda zai ringa kwasar ni'imar aljanna yana cikin kabarin nasa. Kawai shikenan sai shi mutum da a sannan ɗan shaƙowa yake, zai ce ya Ubangiji a tashi alƙiyama mana yanzu. Eh, to aiki nagari shi zai taya ka zama daga ba kewa, ku ta hira, ku ta hira a lokaci kaza, kai ka san dai hirar da za ku yi a lokacin, kuma Allah ya san hirar da za ku yi. To shi kuma wanda bai aiki na gari ba, bai aika baqiyatu salihatu ba, annabi shi ma a hadisin duk guda ɗaya ne hadisin, shi ma ya ba da labari, shi ma ana gama tafiya wani zai shigo, shi ko mai wani karkatacce fuska mummunan gaske, ga ɗoyin banza, ɗoyi mara kyau, ya shigo. Kai kuma waye wannan? Ya ce a ni ne aikin ka wannan da muka saba da kai a can, a nan ne zaka ce baka san ni ba kuma. Allah ya kiyashe mu dai. To don haka wajhul khairiyya din da aka ce khairun din, to lalle khairun din ne tun daga shigar kabari, tun daga rayuwarka da zaka tashi zai taraka ka wannan duk fargaba ce binan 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 aikinka na gari shi zai maka dilala zuwa har ka je inda zaka huta kuma. To yan wanda ya za a yi wa zami wannan ba in ba dan shedan ba, haka kawai shedan ya zo ya hana ka, kana jin wannan kuma haka fa abin yake, haka abin yake. Ga Qur'ani yana faɗa, ga mai Qur'ani yana gaya mana, yanzu muka karanta hadisin sa, me ya ɓuya gare mu? To me yasa baka iya dawoma wajen aikin alheri? Ka ji ga yanda yake. To ka kai zuciya, to amma sai a yage ta, sai a tsaya a mata tsawa, sai ka tsaya kana faɗa kamar mahaukaci tukun da kai da zuciyarka. Ka zauna yanzu kamar yanzu yanda ka ji wannan, in ka koma gida ka zauna ka ce ke na ji irin abin da Allah yake tare da wa masu aiki, me yasa ba kya so in ta sallah, in ta sallah, me yasa ba kya so in dinga sadaka da dukiyata? Gaya mun. Sai shi kuka ce to sai to za a yi, kina so ko ba kya so?
To sai ana haka kai wani wujuji haka tukunna. Kuma da safe in ka fada ka kai wannan fadan da baki, da safen ta ga ka fara wani abu can ajiya da kai ka ce a ɗauko ta, aje a kaiwa ni, a kaiwa ni, a kaiwa ni. Ko sannan maka ta da sallah kai tayi har sai ka ji ka gaji. Duk gaɓoɓinka ka sabar da su da ibada, sai ka turmushe zuciyar taka. Sai ita ma daga baya sai ta ce to na dawo, ni ma ina son abin da kake so. To shikenan, haka bayan Allah suke hore zuciyarsu. Abinda ba ta son nan to mai kyau ne. In ka ji zuciyarka ba ta so, ba ta so, mai kyau ne, shi sa ba ta so. Da yawa in ka ji tana so to ba ta so ba sai bayan ka lallasa ta tukunna. Sai ka ɓata wahala zuciya sannan take yarda da kai akan abin da Allah yake so kuma ta bi wannan abu. Amma haka kawai da wuya, tunda Allah ya sifanta ta da ammaratun bisu'i, shine sifarta. Sai ka janye ta daga wannan sifar, ma'ana ka nemi Allah ya karkatar da ita ta zama kuma mai horo da kyakkyawan aiki ba mai horo da mummunan aiki ba. To wa khairun amalan, kuma dai shi baqiyatu salihati su suka fi tabbatar wa mutum kyakkyawan wato buri a wurin Allah. Kyakkyawan burinka da kake da shi ba abin da zai tabbatar maka da shi sai baqiyatu salihatu. Kyakkyawan ayyuka na gari su suka fi tabbatarwa da mutum burinsa a wurin Allah, shine khairun amalan. To me baqiyatu salihatu din? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara ta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. A hadisi na Abi Dawud ya ce hunnal baqiyatu salihatu, su ne baqiyatu salihatu. Malamai kuma saboda an samu wani hadisi daban da su ma suka faɗi cewa wasu da'ar ita ma su da baqiyatu, suka ce kai baqiyatu salihatu dukkan wani abin da Allah yake so to aikata shi ai mai wanzuwa ne, to yana cikin baqiyatu salihatu. To
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Bayan ka buga musu misali ya Rasulullahi na rayuwar duniya da kuma yanda yake ‘ya'ya da dukiya irin matsayinsu a duniya da kuma abin da yake yafi kamata su kifu na su ayyuka na gari wanzazu, sannan ga yawo al'umma ka ya annabin Allah wata rana, wace rana ce? Allah ya ce yawma nusayyirul jibala, ranar da za mu tafi ayyu zuhabu biha, ranar da za a tafi da duwatsu daga wannan gingin gingin da kake ganin su kamar dala, kamar gasu nan musamman a wuraren ƙasashen Larabawa gima gima. Allah ce nusawiruha, za mu tafi da wannan dutsunan daga an waje hil ardi, daga ban ƙasa gaba ɗaya, tasira haba an mun basa. Ina za ta? Ta zama ƙura a bar sheƙewa, ko ta zama kal'ihinil manfush, dutse duk girmansa a daddake shi, iska tana ɗauke shi ya zama ƙura. Wata rana ce za ta zo da haka za a yi. Allah ce watar al'arda barizatan ya Rasulallahi, ko kuma ya kai wanda ya inganta ka iya gani, da za ka gani a wannan lokacin za ka ga ƙasa barizatan ta fito fai a fili. Me fai a fili? Da Allah ka daina amsa waya na. Yauwa, waya amsa waya to na ji magana akai. Watar al'arda za ka ga ƙasa barizatan, ga ta nan a tinki, ba karkata, la tara fiha iwajan wala amta, ba tudu ba kwari, ba karkata ba loko, ƙasa ce ga ta nan ta fitai, ba dutse ba gini ba mutum ba bishiya ba tsiro ba komai. Subhanallah, ya zaraha qa'an safa safan, haka Allah yake cewa. Wa hasharnahum, a lokacin za mu tashi mutane bayan mun wa ƙasa haka. Falam nugadir minhum ahadan, ba za mu ba kowane ɗaya daga halitta ba sai mun tashe shi. Duk wanda ya fito, qulinnal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum, da na farko da na ƙarshe gaba ɗaya sai mun tashe su. Ba wanda zai fake a wani lungun ƙasa a ce shi ai an manta da wani bai tashi ba, sai ya zo. Ba za mu ba kowa ba, in ji Allah. Yawma najma'ukum yajma'ukum liyawmil jam'i la raiba fihi. To wannan ƙasar da Allah ya ce dutsuna sun tafi ba komai a kanta, ba karkata, ta zama fili fetal, to a ita ce za a yi tashin alkiyama? Ko kuwa Wata ƙasar ce daban. To wasu suka ce haka, suka ce ita ce za a yi tashin alkiyama kamar yanda ake cikinta da kuma an gyara ta an faifaye ta, sai a ce na ciki kuma su fito. To amma wannan ba magana ita ce mafi rinjaye ba. Wata ƙasar ce za a yi tashin alkiyama a kanta, ba wannan ba ce. Tunda ai Allah ya gaya mana yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, za mu canja ƙasa ba wannan ƙasar da kuka sani ba. To an canja ta kenan, ba wannan bace ba. Kuma ma dai Allah ya faɗi sunan inda za a yi tashin alkiyama. Ina ne? Haba Alaramma, Alaramma Malam Tijjani, gashi kana ta faɗa kullum. Allah ya faɗi sunan wurin. Yanzu da Allah ba wanda zai tuno? Eh? Yawwa, haba Alaramma. Fa inna ma hiya zajratun wahidatun. Busa ce ɗaya za a fi mai busa ya yi ta, fa izahum, sai ga su a sahira, sunan wurin da za a tashi alƙiyama kenan. Sahira sunan ƙasar kenan, wurin kenan. Busa ɗaya za a yi shi kenan, sai ga kowa a wurin. To sai kuma yanzu mu je aya ta gaba mu ji in an je wurin me zai fara faruwa. To
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Wa uridu, Allah ya ce za a bujuro da halitta idan wannan rana ta yi, za a bujuro da su gawa, za a bujuro da su ala rabbika mana ya rasulullahi. Ba inda bayi za su bujura sai wajen Ubangijinka, kuma za su bujura saffan, sahu, to sahu ɗaya ko sahu sahu, nan dai saffan aka ce. To wasu suka ce a sahu sahu ake nufi da saffan ɗin an faɗi ɗaya, amma sahu sahu ake nufi, kamar yadda aka ce yau mai yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan, ai kaga sahu aka faɗa. To amma waje a rabbuka wal malaku fa, to ashe can ma saffan ɗin saffan saffan ne, mala'ikun ma su ma sahu sahu ne, amma can sai aka faɗi sahu kawai ɗaya ko. To nan ma da aka ce uridu ala rabbika saffan, shi ma sahun ne, amma sahu sahu ake nufi. Wasu suka ce a'a, ai alkiyama tsawo ne da faɗi da kuma nau'i nau'i na wurarenta. Wani wurin sahu za a yi ɗaya, wani wurin sahu sahu za a yi, ba dai cakuɗa kawai. An gane? Ba dai cakuɗa ba. Yanzu tun daga kan annab halitta ta mutum da aljan da aka yi shi har zuwa wanda za a ƙare, aka ce an tashi a fage ɗaya. Yaya? To kuma sahu za a yi. To wani malami ya ce ai a ce sahu ɗin guda ɗaya ya fi, shi ya fi bayyanar da ƙudurar Ubangiji. Duk gaba ɗayan sahu ɗaya za a yi a gaban Allah kuma. Allah ya ce laƙar ji'tumuna, idan suka yi sahu me za a fara ce musu? Allah sai ya fara cewa laqad ji'tumuna furada. To gashi ku bayi kun zo mana furada, kun zo laqad ji'tumuna kama me furada din ba wannan ba ne ashe. Laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra. Gashi kun zo mana bayi kuma kun dawo kamar yadda muka halicce ku tun farko, irin zuwa irin zuwa wanda kuka yi, irin tafiya ce wanda kuka yi, to kun dawo irin tafiyar da kuka yi. Yaya kuka tafi? Ya ɗan adam ya zo duniya, ya zo ba ɗa, ba kuɗi, ba riga, ba wando, ba takalmi, ba hula, ba komai. To haka zai dawo wajen Allah, haka zai dawo wajen Allah. Aisha Allah ya ƙara mata yarda take cewa kaifa yusharun nasu yawmal qiyamati ya rasulullah, ya za a tashi mutane na alƙiyama ya annabin Allah, ya za su tashi? Yace hufatan, za su tashi ba su da takalmi, uratan za su tashi ba su da komai na sutura, gurulan ba su da ko shayi babu. To ba haka ka zo din ba? Ai duk ɗan adam haka ya zo, ba komai a tare da shi, shayi ma babu, to haka zai koma ba shayi, ba riga, ba wando, ba komai, haka za a tashi. Aisha Allah ya ƙara mata yadda sai ta ce wan nisa'u ya rasul, hammata ya rasulullahi? Sai ce hammata. Sai ta ce amma muna za mu ji kunya kenan.
Sai ta ce, annabi ya ce ina ya Aisha, lamarin ya wuce haka, al'amru ashaddu min zalika, tsananin ranar wannan ya wuce a tsaya wai kalle kalle ko wani abu da kike magana. Kowa ba abin da zai shigantar da shi sai kansa. Kai, tana nan gaba fa. Allah ya kai mu lafiya, Allah ya rangwanta mana. Allah ya ce bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'idan, bal ku masu inkarin ba za mu tashi ranar alkiyama ba, to ga ku a gaban mu. Yaya kuna tsammanin allan naj'al lakum maw'idan, cewa wai ba za mu sa muku wannan ranar da muke cewa za a yi za a yi ba za ta zo ba, gashi ta zo ga ku kun zo kuma. Ba mumine ne ba wannan, tunda duk mumini ai ya yarda cewa za a tashi alkiyama. Wannan kuma za'amtum din magana ce akan waɗanda suke inkarin ba za a tashe su ba, to gashi an tashe ka sai ka ce yaya. To ai wanda ma bai inkarin ba, wanda baya musun za a tashi alkiyamar, ya kamata ya zama aikinsa irin na masu sun yadda za a tashi alkiyama. An gane? Kafirai ba sa aiki irin wanda suka san za a tashe su a yi musu sakamako. Kun ji ɗaya? Sannan ba su yadda ma za a tashin ba. To kai ko musulmi ka yadda za a tashi, to amma kana aiki irin na wanda suka yadda za a tashi? Nan ne fa ya kamata a duba da kyau. Domin in dai har mutum ya yadda za a tashi, ya kamata yi ƙoƙarin yanda in ya tashin ba zai ji kunya ba a gaban Ubangiji, tunda ya yadda za a tashi. To.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Allahu akbar. Allah ya ce wa bi alkitabu, muna nan a fagen alkiyama har yanzu dai muna nan a cikinta. Allah ya ce wa bi alkitabu, ga bayi sun yi sahu sahu a gaban Allah, ga kuma waɗanda suka yadda da wanda ba su yadda ba duk sun je wurin. Ko baka yadda kuma ko ka yadda kana wurin. To me zai faru? Allah ce gobe alkitabu, sai a aje littafi kuma sai a sanya littafi, kowa a bashi littafin. Nan kitabu alkutub, ma'ana alkutub ne, kowa za a bashi littafinsa, yana da littafinsa. Duba aka ce me gobe alkitabu, saboda Allah ne yake maganar. Ai yanzu ba a riga an kai an aje littafin ba, amma Allah ya ce tuni ma an aje littafin, kamar an aje, ba za a aje littafi ba, an aje ma littafin. Lokaci yayi har an aje littafin, saboda sai yayin, sai kajan, sai an aje littafin. Shi sa ake magana da kama an yi. Gobe alkitabu za a aje littafi, littafin kowa shine ma wanda Allah ya taimake shi, wannan littafin nasa aka dan kowa mika masa littafi za a yi. Wanda aka miƙa wa littafinsa Allah ya taimake shi, dama ta ɓangaren dama littafin aka miƙo, kuma da damar za ka karɓa. Mumini kenan, da ya karɓa, yana karɓa kafin ma la'alla kafin ya buɗe ma ya karanta, ya ji nauyin littafin, ya ji a jikinsa cewa an gama, an dace, duk good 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 ne a cikin littafin. Sai ya ce ha'u muqra'u kitabiya, kai yan uwa, kai mutane, munna ta ishe ni, ta tsallake, dan Allah ku zo ku karanta littafi na, ba ma ni ba an karanta. Yana gayya a zo a karanta littafinsa, saboda cike yake da abubuwa na sharafi. Wannan mumini kenan, Allah ya samu a cikin su. Sabanin wanda ba mumini ba, shi kuma wanda za a bashi littafinsa da hagunsa, Allah ya kiyashe mu. To shine wanda Allah yake cewa fataral mujrimina mushfiqina mimma fi, sai kaga su ko mujrimai kafirai kenan, mushfiqina suna masu jin tsoron, ai khaifina mimma fihi, suna masu jin tsoron abin da yake cikin littafin tun su ma kansu karanta, tun suna karɓarsa sun ji ba kyau.
Suna jin tsoron meye ma a cikin littafin. Shi kuma wannan kaga shine yake cewa ya laitani lam uta kitabiya, ina ma ni ba a bani wannan littafi ba. Wa yaquluna, sai su ci gaba da cewa ya wailatana, ya laitana, ina ya kai can mu. Sai isti'ara ce wannan suke yi akan isti'ara ce cewa ya laitana kira suke, to wanda ake kira ai sai wanda zai zo. To ita halaka mutum ce, to amma yau ita suke kira, sun maida ita kamar mutum, shi yasa ya zama isti'ara makaniya, kamar mutum. Ke halaka ina kike, zo lokacin ki yayi, me za ta yi? Ki batar da mu gaba ɗaya dan kan mu ga azaba. To shine yasa suke kiran halaka. Mali hadal kitabi, su ce wannan irin littafi wani iri ne wannan irin littafi, la yugadiru sagiratan wala kabiratan, littafi ya zama bai bar kankanin zunubi ba, wala sagi wala kabiratan, babban ma bai bar shi ba, bai bar ƙarami ba, bare ma babba, illa ahsaha, sai da aka ƙirga gashi na gani, ka san kai dan kankanin zunubi shekara tun farkon balagarka, gashi a rubuce ka gani. To ka duba ka ga a nan abin da suke kuka cewa ga littafin ya kirgo babban zunubi da ƙarami, ba su ce an sa musu abin da ba su yi ba, ba zalunci suke kuka ba, suna kukan ƙirga ne. Me yasa ba a manta ba da wasu, ko da za a kawo wasu? Shine abin da suke magana. Ba ya zama komai da kankani da babba, illa ahsaha, sai da wannan littafin ya zo da shi. To a nan ne ake cewa to mumini ma ba sai kafiri ba, domin shi muminin da ya zunubi bai tuba ba, ko ƙaramin ne ko babban ne, ai za a gani kenan ana. La yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. To ina in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum madkhalan karima, inda Allah yake cewa idan kun bar aikata manya-manyan zunubai, mu kuma za mu share muku ƙananan. To in an share ƙananan, ai nan da ba ji an ce to ga ƙarami ma ba a bari ba, da ƙaramin ya sharu. Aka ce eh akwai abu biyu. Na farko dai dama shi kafiri ba magana, da ƙaramin da babban aji zai gani cewa wanda aka ce in kun bar manyan zunubai za a share muku ƙanana, ai mumini ne. To da haka zai yi wannan maganar da kafiri ake a nan, shine wanda ba a bar ƙaramin ba bare babban, da haka da shi ake. Kaji makauta ta ɗaya kenan. Makauta ta biyu kuma ka ce har muminin ma a nan ƙaramin da babban zai gani. Dalili saboda ya gani sannan za a shafe, a ce ko ba za a kama ka da shi din ba, dama amma alƙawarin ba za a kama ka da shi ba. To sai da ka gani, dan kakka zaci ma kamar dama can kamar baka yi shi ba, a'a kaga ka yi shi sannan kaga kuma an cika maka alƙawarin, ba za a ƙirga ma da shi wajen hisabi ba. To wa wajadu ma amilu hadira, bayi za su samu abin da suka aikata a nan duniya na sabo wadda ta wajabta musu aquba, ta sa lallai su ga sai an saka muku su da shi, su gan shi hadiran ay musibatan fi kitabihim, gashi a tabbace a cikin littattafan su. To sai yaya? Wa yaquluna, ko shine wala yazlimu rabbuka ahada. Allah ya ce kuma ku sani fa wannan abin da ake cewa bawa ya ga tarin shirgin zunubin sa, duk ba wanda aka ƙara masa, Ubangijinka baya zalunci. Wa nada'u mawazin al-qist al-yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kana misqalu habatin min khardalin ataina biha. Haka Allah ya ce wa kafa bina hasibina. Yace Ubangijinka baya zalunci, abin da duk bawa ya gani wallahi shi yayi, duk abin da ka gani kai kai. Allah baya ɗebo zunubin wani ya manta ya sa wani. A ce, to nan ashe lissafin wani aka sa wani, wallahi babu. Kuma ba za ka yi abin a ce an ƙara maka ba, a ce okay an manta an ƙara ashe ba shi ba, shi kai kai, ba ƙari ba ragi, ba gogewa ba kilina ta gogewa babu. Ai mai lissafin wanda yake lissafin masu lissafin mala'iku ne masu rubutun, su kuma suna yi ne da umarnin Ubangiji, yana ganin su ba za su kuskure ba, daidai za su rubuta. Dan haka Allah ya ce la yazlimu rabbuka ahada. Dan haka Allah ba zai yi azaba da zunubi na wani ya wani ba, ko ladan wani a ce an tauye ba a baka ba. A'a, ladanka za a baka, sai ma Idan kai abu ɗaya kaga ya zama 10 inna lada ne, amma na zunubi yana nan a ɗayansa, ba za a ƙara maka ba saboda irin adalci da kuma rahama ta Allah. To,
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم
عدو.
بئس للظالمين بدلا.
Wa iz qulna, ka ambata ya annabin rahama, me za ka ambata? Iz qulna, lokacin da muka faɗa ga mala'iku muka ce usjudu li Adam, mala'iku ku yi sujada ga annabi Adam, fasajadu, sun yi, eh, sai suka yi. Amma sujada ce wannan sujada ta durƙuso, ba sujada ta sawa a goshi ba, haka mai tafsiri ya tafi. Amma zai yi ta sawa a goshin ce ma, amma ba ta ibada ba, sai ta zama sujudu tahiyyatin, sujada ta gaisuwa. A cikin shari'ar su a sannan su an yadda su haka, su yi sujadar amma da nufin gaisuwa. Amma mu a shari'ar mu ba a yadda ba, ko da niyya ko ba niyya ba za a yi wa wani sujada ba. Wannan shine ka'ida a shari'a ta addinin musulunci. Mala'iku an ce su yi sujada sai suka yi, gaba ɗayan su ku suka yi, suka imtisalan li amrillahi wa da'atihi, suka yi sadar da umarnin Ubangiji, illa iblisa, sai dai iblis kadai shi bai yi ba, yayi girman kai bai yi sujada ba. Kamar an ce me yasa bai yi ba, Allah ya ce kana minal jinni, saboda dama aljani ne shi. Fa fasaka an amri rabbihi, shi yasa ya fita daga aikin da'ar ubangijinsa, daga shi yasa bai sujada ba. To wannan yana daga cikin makama da wasu malamai, tunda ana ta malamai na ta masu son su tattauna ta ilimi a cikin Qur'ani, suna ta maganganu a irin wannan, su ce shedan mala'ika ne, su kawo hujjojinsu. Wasu kuma su ce kai shedan ba mala'ika ba ne, su kawo hujjojinsu. Daga cikin masu cewa mala'ika ne, wannan ayar tana daga cikin waɗanda wasu suke cewa mala'ika ne, kuma ita dai ayar tana daga cikin makamar wanda suke cewa ba mala'ika ba ne. Inda wanda suke cewa mala'ika ne, Allah caye lokacin da muka cewa suwa su sujada, sai suka yi banda Iblis. To ai ba da can da muji an ce lokacin da aka ce mala'iku da Iblis su yi sujada, sai mala'iku suka yi banda Iblis. Kaga tun farko da mun san shedan ba mala'ika ba ne, baya cikin mala'iku, amma mala'iku aka umarni da su sujada, to sai aka ce kuma sun yi banda Iblis. To ashe shi ma Iblis din yana cikin mala'iku, sai dai kamar yadda ake cewa Mika'ilu, Azra'ilu, shi ma sai a ce Iblisu, kawai sunansa ne. To masu cewa mala'ika ne yana daga cikin makamansu. Masu cewa ba mala'ika ba ne suka ce a'a, ai ce aka yi lokacin da muka ce mala'iku su yi sujada sun yi sujada, sai dai Iblis da yake shi ba mala'ika ba ne ba, kana minal jinni, dama aljanni. To kaga wannan ai ta fito karara akan cewa minal jinni. Har yanzu dai masu cewa mala'ika ne ba su ƙyale ba, suka ce ah to ai aljinnu da aljinnu, kalmar jinnu ai bata kenan, ai asituru kenan. To ai duk suwa mala'ikun hakan suke, duk baboyan suke, kamar yadda shi ma mala'ikun auna ɓoyen yake. Wasu suka ce a ai minal jinnanina, masu aikin gidan aljanna kenan, sunan su kenan mala'ikun gidan aljanna. Shi ma shi ɗaya yana ciki, shi sa ma yayin magana da Annabi Adamu din na yi abu shi a aljanna suke aiki, ma'aikatan kodagon cikin aljanna ne. Da haka dai ake ta maganganu, amma dai magana tabbatacciya dan adam wannan san tattaunawa ne. Ibn Qayyim ya tattauna wannan magana a cikin wannan littafin nasa, wannan ne Zadul Ma'adi. To haka mai so ya je ya duba, amma zance ingantacce malam, shedan ba mala'ika ba ne. Wasu ayoyin waɗanda ba kai tsaye suke magana a cikin sujada Annabi Adamu ko ga mala'iku ko ba haka ba, a gefen ayoyi sun tabbatar da haka. Na farko, mala'iku la ya'suna Allah ma amarahu, ba sa saba wa Allah in ya umarce su, kuma suna aikata abin da ya umarce su. Da yana ciki da shi ma ya aikata kenan. Aji wannan hujja ta biyu shine Allah a cikin wannan ayar yanzu ya ce afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya min duni.
Za ku riƙi shaiɗan da shi da zuri'arsa. Ashe shaiɗan yana da zuri'a, mala'iku ba su da zuri'a. To kaga kawai aljani ne kawai. Amma dai lalle ya tabbata tunda Allah ya ba mu labarin har ya shiga aljanna, yana cikin aljanna, to yana cikin mala'ikun a zaune. To abin da zai biyo baya na tambaya, to can da aka ce mala'iku sujada sai sujada, aka ce sai suka sai Iblisu, to me ya faru yasa aka yi umarnin har da shi ko bayan shi ba mala'ika ba ne? Wannan tambayar ce za ta biyo baya. To a nan shine akwai ƙa'ida, sahibul akasar ya galibu sahibul aqal. Idan mutum 100,000 ne a nan da wani mutum ɗaya, to in aka tashi sai a magana 100,000, ko yana cikin sai a maki shi cikin ɗayan kawai, cikin 100,000. An gane? Saboda haka mala'ikun su ne zunzurutun waɗanda suke a wurin. Shi ɗan kare ne, yasa ko ta shi ba a yi ba, amma shi ya san da aka ce a sujada har da shi aka, ko da shi ba mala'ikan ba ne. Shi umarnin ya san ya hau shi, ko da shi ba mala'ikan ba ne. Shi yasa da bai ba aka ce me yasa ba kai ba, amma shi ya san da shi. Kaji a cikin amsa yana ta cewa Allah ai baka ce da ni ba. To baka ji kuma yayi wa Allah bijirere ne ba, Allah ya zaka ce mun kaza, Allah zaka ce mun kaza, ba yayi ba, Allah ya gaya mana. To a ciki kun ji ya ce ya to ka ce da ni, ya san da shi din. Eh, ya san da shi din. To shine fa fasaka kana min aljinni fa fasaka ana min rabbi afatattakhidunahu. Allah ya ce yanzu kwa riƙe iblis, shi wannan iblis ku riƙe shi, shi da auli da zurriyarsa ku riƙe shi mai auliya'a masoya, tare da kun san maɓannaci ne, kun san abin da yawa kakanku Annabi Adamu, amma kai ɗan adam kaga wai iblis shine shi da shi da zuriyarsa su ne abokanka. Zuriyar tasa fa ba wai sai aljanu zuriyarsa ba. Shi shedan yana da zuri'a guda biyu. Eh, akwai irinsa, zuri'a irinsa shedanu, akwai zuri'a wadda suke mutane. Duk wanda yake kan tafarkin shedan ya kulla alƙawari da shedan, shi nasa ne, to zuri'a shedan ne. To kakka riƙe shi auliya wannan, kakka riƙe shi abokin tafiya, ba Allah ba. Ku dai kakka bi shi. Wahum su alhalin iblis da zuriyar su lakum adu, makiya ne gare ku, makiyan kakanku ne Annabi Adamu. Allah ce bisa lizalimina badala, tir da musanyan azzalimai su musanya ni da wani na. A ce ka aje Allah ka ɗau iblis, to wannan musanyan naka ya sunan shi? Ai ba dama dama. Eh, kai asara kawai. Ta ina ake gane mutum ya musanya Allah da iblis? Ta inda Allah ya ce yi, shi kuma iblis ya ce ba wannan ba abin da aka ce ai wannan za ka yi, sai ka ɗauki abin da iblis ya ce ka yi ka bar wanda Allah ya ce ka yi. Ka musanya Allah da iblis. Ba wai sai ka ce iblis ne Allahnka shine ka musanya shi. Oh, umarnin Allah kana ji yana tsaye a kanka, annabi na gaya maka, kuma ka aje wannan umarnin ka ɗauki umarnin iblis. Wai dan lalacewa ta mutane. Ba a magana kafiri ko arne, dama bai yarda da Allah cikakke yadda ba, ko ma addini yake zaton yana yi irin nasa. Amma a samu musulmi wai ya ce ni na gani a rubuce cewa mu fa mutanenmu wai shaidan, zuri'a shaidan kenan, shi wai mutuminsa shaidan, wallahi haka yake faɗa. Kuma an san mutumin, kuma ne magana da wani mutum wanda shi ma yake magana yake ce wallahi ya san mutum unguwarsu kuma wai yana sallah. To wace lalacewa ce ta kai wannan? Ka dinga tutiya kai mutumin ka shedan ne, har ma a gari to ya kai mutumin, ko kai mutumin yanzu kun daina abotan ne? Ai ba kyau wannan. Bisa lizalimi na badala.
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Ma ashhadtuhum, su shaidanu iblis da zuriyarsu, Allah ya ce ai ban shaidar da su, ban nuna musu lokacin da zan yi halittar sama da ƙasa ba. Suna nan?
Ban halarto da su ba, ba su nan. Ai wanda yake yana nan ka gayyace shi wani aiki, shi ma sai ya ce yana da wani ruwa a cikin irin izza irin taka. Shedan me ya kai shi ya ja batta da Ubangiji? Yana nan aka sammai, yana nan aka yi ƙasai, wala khalqa anfusihim, ai yana nan aka yi shi, shi kansa ya san lokacin da aka yi shi, ai bai sani ba. Allah ce wa ma kuntu muttakhidhil mudillina aduda, ni ban kasance ina riƙon wani abokin taimako a cikin aiki na ba kwata kwata. Allah baya gayyar wani zan yi wani abu Allah ya ce zo ka taya shi. A cikin halitta gaba ɗaya ba na gayyar wani wanda yake ɓatacce akan ya zama abokin taimako na. Wanda ba ma ɓataccen ba, Allah bai da sha'ani akan sai ya taya shi zai yi kaza. Allah shi kadai yake abinsa. To yaya ku bayi da kuka san cewa shedan bai da ruwa na komai a cikin izza kowace iri ma, kuma kuke bin sa? Yanzu aka tambaye ka kai, eh to dan Allah tsaya, me yasa kake bin shedan? Ga mu kai mai bin shedan yanzu da kace kai ga abin da Allah yake so, amma kai ka san wannan abin da ba Allah yake so ba, shedan ne yake so, to kuma wannan kake so, to kai me yasa kake bin shedan? Me hujjarka? Kamar ba amsa fa, ba amsa. Inda amsa ma bata wuce cewa saboda wannan ita zuciyarka tafi jin daɗi da shi ba. Kamar ka ce wa mutum me yasa kake zina, tunda ka san aikin shedan ne. An gane? Kaga ai saboda zuciyarsa tana da hazzi a cikin abin da shedan din ya sa shi, tana da rabo, to shi ya jawo kenan ko. To Allah ya kiyashe mu. To
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا.
To an fa shiga kuma cikin ainihin fage na rarrabewa. Mun ji an tashi alkiyama sahu-sahu, sannan bayan wannan sahu mun ji an raba littattafai, an ba wa kowa nasa, kowa ya san halin da yake ciki. To yanzu kuma nan an tashi har ma an je wurin da wannan zai shiga nan, wannan zai shiga nan. Allah ya ce wa yauma, ka ambata ya annabin Allah, me za ka ambata? Yauma ya ƙulu, ranar da Ubangiji zai ce na du shuraka iyal ladina za'amtu, ku masu bautawa gunki, masu bautawa gumaka, to ku kirawo shuraka'iya su gumakan alladhina za'amtum, wanda fa kuke zato abokan tarayya ta ne, tunda ba shuraka'iya Allah ya ce ba, Allah ai bai da abokin tarayya. Wai a zatan ku da kuke cewa ina da abokan tarayya har kuke bauta musu, to yau an zo ranar alkiyama ga ni ga ku ga su, ku kira su mu ji su amsa su abokin tarayya tawa ne. Nadu ku kira su, wai kuma sai za su kira su fa na ɗauku fa da auku, sai ku suka shi kiransu, mai bautar gunki wane gunki, mai bautar wannan wasan mutane, akwai wanda suka bauta wa mutane ma, su ma duk suna wurin, sai su shiga kiransu su wane su wane. To sa an samu hukata ne su a gaban Allah. Fa da ahum, Allah ce sai su kira su, fa lam yastajibu lahum, ina babu amsawa, ai ba wanda zai ansa, ai ba Allah ai a lokacin dama Allah na ƙarya ne a nan duniya, su ma sun san ba Allah ba ne, su kanuna su wanda suka yadda ma din a bauta musu daga irin masu hankalin irin mutane, ai sun san ƙarya suke yi, rannan kuma sun bayyana gaban Allah. Don an kira su sai su ansa. Fa da'awhum falam yastajibu lahum, suka kira su babu amsa, ba su amsa musu ba. Allah ya ce waja'alna bainahum mawbiqa, sai muka sanya tsakanin su masu bautar da waɗanda ake bautawa, muka sa musu wani wadi na jahannama wanda zai za su halaka gaba ɗaya, muka halaka su. To
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Rannan war almujrimuna nara, ga kafiri ga arne mara kunya ga wuta Allah da yake cewa babu ita ina take, to ga su ga wuta. Ra'al mujrimuna nara fazannu annahum muwaqi'u, zanna a nan bi ma'ana alima ce, sai suka tabbatar da kuma ba inda za su sai cikin ta, hanya ce dodar, kamar a ce hanya ce yanda ake Nan hanya amma an katange, duk na cikin nan hanya ya san nan zashi, na can hanya ya san can zashi, ba yanda za a yi na nan ya dawo nan. To zannu kenan, suka tabbatar da cir tafiya ake, ba su karasa ba, amma sun san inda za su. Azannu annahum waqi'uha, sun san masu fadawa cikin wuta ne. Walam yajidu anha masrifan, sun san ba su da wani gudu, ba wani mabauda za su bauɗewa inda suka dosa, sun tabbata sai shiga wuta. To wannan ita ma fa wata azaba ce. Ai wannan ita ma wata azaba ce. Kafin ka shiga inda zaka, mummunan inda zaka, kuma ka ɗau hanya, kuma ka san ba makarkata sai ka je, to tun a sannan ma wace irin azaba kake ciki? Allah ya kiyashe mu. To
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل. Anan kuma Allah yana gaya mana muminai mu, yana gaya mana fa'idar jin duk wannan abin da muka zauna muke faɗa. Me fa'idar wannan duk abin da muke ji na rayuwar da Allah zai kasantar ga muminai ranar alkiyama da waɗanda ba muminai ba ranar alkiyama? Me amfanin wannan? Tasriful bayani. Allah ce laqad sarrafna, mun fita dukkan abin da za mu buga wa ɗan adam na misali, ya san yanda muke, ya san yanda yake gabata, ya san me yake gabatar sa. Sarrafna fi hadha alqur'ani, a cikin wannan qur'ani dai mun bayyana kowane irin misali wanda ɗan adam zai gane kansa. Yanzu ɗin nan mun baro misalai, mun baro misalin mutum biyu, kafiri da mumini masu gona ɗin nan. Mun baro an buga mana misali akan rayuwar duniya, gushewa ta ga yanda yake. An gaya mana yanzu ga yanda lamari zai zama an tashin alkiyama. Kuma mai wannan maganar ya gama shirinsa tsaf, sai dai tadda shirin kawai. To idan dan Allah duk ba ka ji ka ce kamar baka ji ba, to sai laifin waye kuma? Abinda ka gani kuma sai me? Kai ka jawo kanka. Allah ya ce mun buga dukkan misali a cikin wannan alkur'ani, mai hankali sai ya hankalta. Kuma muna cikin gidan da za mu yanzu hankalta, wanda zai gyara muna cikin gidan gyara. Kuma yanzu da duk da Allah yake gaya mana wannan, sai ya ce kuma ai dai tunda na riga na gaya muku wannan, kuma duk wanda ya yi sai na kama shi ko da ya tuba. To ai da kaga misalin ya zama bai yi ba fa'ida a wurinmu. To amma da yake faɗa haka yanzu nan, ba sai ka je gida ba, ba sai ka tashi daga inda kake ba, zuciyarka ta ɗaga ta kalli Ubangijinka, ka ji tsoron abin da yake gaya maka, ka ce Allah kai abin tsoro ne, wannan abin da kake faɗa abin tsoro, Allah na tsorata, na tuba, ka gafarta mu, ba zan ƙara ba, na dawo. Ka dawo ɗin. Ka yi amfani da waɗannan sarrafna min kulli masalin kenan. Wallahi za ka samu Allah yana mai gafarta maka, yana mai maka rahama. Ashe muna fage na gyara, kuma ana cewa mu gyara ɗin, kuma gashi duk muna ji. Amma sai Allah ya ce wa kanal insanu akasara shay'in jadala, ai wa kana jadalul insani akasara jadala min kulli shay'in yujadilu. Dan adam ya fi kowa iya jayayya da musu da taurin rai da tsayawa da dagiya. Allah ne dan adam din ya san hakan kuma. A cikin halittu na Allah, dan adam ya fi kowa iya musu. Ko musun ba wai sai abin da kawai yanzu in ba sa abu, duk abin da za a ga makara da abin da aka faɗa wai ba shine jayayya ba. Duk abin da za a ga maka, eh ai saboda kaza. To jayayya dan adam ya iya jayayya, sai dai kawai wani zai jayayya kan daidai, wani ba daidai ba. Wani kuma zai yanzu kafa hujja, yanzu kaji, yanzu ka taba, musamman Allah kiyaye ka, ka samu wani malami kaga wani abu ya da abu da ka magana, yanzu ka ji ruwan hujjoji, kuma ko ba daidai ya ba ya san zai ja sai ya kama wata hujjar, saboda iya tsaba jayayya. Jahilin ma ya iya wannan, bare malami. Ko an ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya da daddare can da kafin asuba, sai ya fuskanci cewa da Ali bin Abi Talib da Fadima ‘ya'yansa sun yi bacci, ba su tashi sun yi sallar dare ba. Sai ya je sai yake kiransu, yake kira, ku tashi, ba ku tashi ba, ku tashi ba har yanzu.
Yace wallahi Ubangiji ne wanda yake riƙe rayuka, shi ne ya riƙe mai sabon farka ba har yanzu. Sai annabi ya burmushi ya ce kai wa kana linsanu aka sara shay'in jadala. Shi sai ya buga musu wannan aya, ce dan adam yana da abun faɗa a cikin komai. Eh, me kun sai makara muka yi kawai sai Allah ne ya riƙe ransu ba su tashi ba. To.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
Wa ma mana annasu an yuminu, Allah ya ce ba abin da ya hana mutane su yi imani, imani na gaskiya, iz ja'ahumul huda, musamman mutanen Makka su Qurayshawa, ba abin da ya hana su yi imani lokacin da aka ce su yi imani, lokacin da shari'a ta zo musu shine Alqur'ani, ko lokacin da annabin Alqur'ani ya zo musu ya kira su, ba komai ya hana su imani ba, ba kuma komai ya hana su an yastaghfiru rabbahum, a ce su nemi gafar ubangijinsu ba, illa an tatiya musu sunnatul awwalina. Sai wai so suke yi annabi na ce musu za a azabtar da ku, za a halaka ku idan ba ku yi wannan ba, so suke yi sunnan mu irin ta farko ta zo musu. Me sunnan Allah irin ta farko? A sunnan Allah irin ta farko, duk wanda ya ki imani, annabi yayi aka ki imani, sai ya share garin gaba ɗaya da wata azaba, sai ya halakar da su. To so suke su ma sai sun ga halakar ga da ga, au yatiyahumul azabu qubalan ko qibalan, so suke sai azaba ta zo musu muqabalatan ga su ga ita. Ai wannan ba mu yi wa al'umma annabi Muhammadu wannan alƙawarin ba, mun janye wannan sunnan mu ta farko irin wannan akan annabawan baya da al'umma baya take, in suka ki a halaka su, amma al'umma annabi Muhammadu ko sun ki ba za mu halaka su ba, za mu yi dakon su, in za su tuba su dawo su dawo, idan ba za su tuba kuma sa zo su same mu. Shine ka'ida ta al'umma annabi Muhammadu, wanda duk ya zama ya bi Allah ya tafi yanzu ba gashi ba da Allah ya jirkinta bi halakar ba, irin Ikrama dan Abu Jahal, babban sahabin annabi ya zama, kuma Abu Jahal ne babansa. To da Allah da an halakar da Abu Jahal tun yana Abu Jahal ɗinsa kafin a haifi Ikrama ɗin fa, da Ikrama ya zo, ai kaga rahamar Allah ga al'umma annabi Muhammadu ya jinkirta musu dan a samu wasu waɗanda za su yi imani su zo su yi. Yanzu Khalid bin Walid wani irin abubuwa ne bai na tsayayya ga addinin musulunci ba, amma da ya zo ya shigo musulunci kuma fa jagoranci nawa yayi a cikin addini, yana fasa yaƙi inda ya ƙi fasuwa ya zai fasa shi a wuce tare da sahabban manzon Allah. Ai kaga wannan shi ma saurarawa din ta yi, akwai hikima ta Allah a ciki. To don haka wannan shine. Bayan wannan sai Allah ya kuma ya kawo, za mu shiga aya da Allah yake lallashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan kai ya damu da kafircin kafirai. Mu je malam.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
Mu je.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Wa ma nursilul mursalina illa mubashirin wa munzirin. Allah ya ce ba mu aiko manzanni ba, aikin su shine sai su yi gargaɗi kuma su yi albishir kuma su yi gargaɗi, su gargaɗi kafirai, su yi albishir ga mumini. Ka bi Allah ka riski Allah kana mai farin ciki, ka ƙi bin Allah ka riski Allah kana mai haɗuwa da abin da baka so. Haka manzanni aikin su kenan. Wa yujadilu alladhina kafaru bil batili, sai kafirai suke jayayya da batili. Wato jayayya akwai mai kyau akwai mara kyau, akwai jidalun bil batili akwai jidalun bil haqqi.
To su kafirai jidalun bil batil suke yi, sai kafirai suke jayayya da kiran manzanni, har suke cewa abasallahu basharar rasula. To yanzu mun ji, yanzu sai a ce a tashi aiko Allah ne, mun ji Allah ne ya aiko. To yanzu Allah ya rasa wanda zai aiko, ga mala'iku yana su gaggagagga ya zo su gaya mana, sai a tuko mutum wanda muka san shi kuma a ce shine manzo. Wannan kaga jidali ne, jidali ne bil batil wannan. Amma wani lokaci jidali yana zama bil haqqi. Allah ya ce suna yin wannan ne liyudhidu bihil haqqa, dan su kautar da hanya ta gaskiya, su bata da wannan jidalin nasu, su bata hanyar gaskiya shine alqur'ani. Wa takhazu ayati, su riki ayoyina shine na alqur'ani, da abin da ake gargaɗin su, su riƙe shi abin yi wa izgili. Kana cewa za a tashi alkiyama saura kwana nawa, kaga izgili kenan. Kana cewa za a yi azaba, to ran yaushe kuma za ta zo? Suna ta izgili ga manzanninmu. Allah ya ce wa man azlamu, ba kai babu wanda yafi zalunci. Wa yafi zalunci? Babu shi irin wanda mimman zukira bi ayati rabbih fa a'rada anha, irin wanda aka tunatar da shi ayoyin Allah sai ya ko oho, ya kai ya kauda kai daga barin wannan ayoyin Allah. Wani ne ya zalimi da ya wuce wannan? To nan kaga magana kafirai muke yi, amma ba kafiri ba ne kawai cikin wannan. Ba wanda ya fi zaluncin kansa irin wanda za a ce maka Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ka ce malam kai zaka ga mu ya ga Allah da annabi. A aratta anha malam, ka ki ko kaso. Idan dai abin da ka faɗa, abin da ake gaya maka Allah ne ya ce, annabin ne ya ce, ce kai da wuya a sallame ki ga abin da Allah ya ce da annabi ya ce, shikenan ka kuɓuta. Ba wai abin daidai ne kai ka sani, wai amma kai wannan shi zai gaya ma Allah da annabi? To Allah ne zai zo ya gaya ma kansa da annabi? Dama wani ne zai gaya ma Allah da annabi wana. A saboda mutane su kula da kyau, wallahi suna fadawa cikin halaka irin waɗanda mutan farko suka fada na kalmomi, amma ba su san hakan ba. Dan haka Allah ya ce ba azzalimin da yafi zama azzalimi irin wanda za a gaya masa Allah, a tunatar da shi Allah, a tunatar da shi ayoyin Allah, fa a'rada anha. Kuma ka duba abin da Allah ya ce, zukira bi ayati, bai ce ayatin lahi ba, ayati rabbihi, sai ya karo sunan rabbu. Ka tuna fa wanda ake gaya maka rabbuka ne fa ake gaya maka ya ce, kuma a ce ka kau da kai, hadarin yayi yawa. Wannan sai ma qaddamata yadahu, kuma mutum ya manta abin da hannayensa suka gabatar. Anan an yi kinaya ne wato akan hannaye, zatin kansa, mutum ya manta abin da shi ya gabatar na ayyukansa munana. Yanzu dan Allah, kamar yadda nake faɗa, da za ka ɗauko biro shekara guda ma, in kana ɗan shekara 40 ko 50 da balaga ma da ka zama mutum, ko shekara 20 ma, to ka ɗauko za ka iya lissafa abin da ka yi munana wanda ba daidai ba na kuskure, banda wanda baka sani ba, wanda ka sani. Exercise nawa za ka ɗauko? Tun daga na magana, da na kallo, da na taɓawa, da na shiga, da na fita. Ai ba kyau. To ɗan adam yana manta abin da ya gabatar kuwa, to shi Allah ma kana rabbuka nasiya. Wallahi in ka manta shi wanda kai bai manta ba, kai ta neman gafara kawai na Allah. Allah ce inna ja'alna ala qulubihim akinnatan, haqiqa mun sanya akinna al-agadiya, mun sanya rufe-rufe an yafqahuhu akan masu fahimtar Qur'ani su fahimci Alqur'ani, waɗannan shi yasa ba su fahimce shi ba saboda rufin da aka sa a tsakanin su. Wa fi adhanihim, kuma a kunnuwansu akwai waqaran, akwai aifiqilan, akwai nauyi da ya hana su ji irin ji da ya kamata su yi wa Alqur'ani. Kenan duk wanda aka tunatar da shi Alqur'ani kaga bai karkata ba, ya ji abin da ake magana, to ya samu toshiya da ake faɗa ɗin a nan. Duk wanda aka tunatar da shi Alƙur'ani na Allah ya ji bai girgiza ba, to an sa wani hijabi tsakaninsa da fahimtar zancen Allah, ya kiyaye kansa. Wa in tad'uhum ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, idan da zaka kira su ko ka ci gaba da kiransu a ilal huda zuwa shiriya, falan yahtadu izan, yayin nan ko ba za su iya shiriya ba. Me yasa ba su shiriya ba? Yo ga akinnatan, ga agatsiya, ai ba za ta ba su su shiriya ba. Wannan yana nuna cewa fa waɗanda Allah ya riga ya sa musu su tamfi cewa tun a azal ya san ba za su shirya ba, su ne a nan. Allah sa ba mu ba ne. To abin da yasa ga nake ta gudu mu ƙarasa wannan, da mu je wajen to jamun ta ɗaya da ta biyu mu je. Eh? Ya yi gama a daidai ta sau ba ya wuce ba.
وربك الغفور ذو الرحمة.
To amma shikenan mala, ai mu kwana din. Eh, mu tashi rahama din.
Alhamdulillah, masha Allah, ‘yan uwa, an saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin maulanmu a Sheikh Dr. Nasiru Goron Dr. Nasiru Abubakar Goron Dutse, wanda wannan shine tafsiri na rana na 5 ga watan Ramadan da muka kawo muku. Insha Allahu ku tarare wannan tasha tamu ta Tazkiya TV zuwa gobe in Allah ya kawo mu, za mu kawo muku ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda shi ne na rana ta 6 daga bakin babban shehin namu a Sheikh Dr. Nasiru Abubakar Goron Dutse. Allah ya ba mu dukkanin albarkacin da ke cikin wannan wata mai alfarma na watan Ramadana. Sannan kuma Allah ya ba mu ikon sauraron duk abin da malam ya koyar da mu, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.